Daga ƙarshe, kamar yadda yake, akwai tax reform bills wanda muka ga cewa gwamnoni yanzu sun ce sun amince. To amma ƙarin bayani da muke so za mu yi a kai, ko kuma abin da ba mu fahimta ba a matsayinmu na talakawa, shine dama a baya da yawa mutane suna zargin abin da ya sa gwamnoni suka ƙi yadda su amince da tax ɗin nan, suna zargin cewa akwai wani kaso wanda gwamnonin nan suke zargin cewa ba zai an rage musu shi ne wanda yake shiga aljihunsu. To kusan lallai akan wannan tax ɗin kusan bayani har yanzu dai bai gama fitowa ƙarara ba. Amma babban abin da mu talakawa tukunna muka fara gane akwai lauje cikin naɗi shine gwamnoni mun ga sun dage a gabar da kuɗin shigarsu zai ragu. Mun ga sun dage a yanzu an wayi gari abinda suke ganin cewa an takura su, an kwashe kaso 60 cikin 100 na abin da kowace jiha za ta kawo. Saboda haka yanzu an mai da shi kaso 30. Yanzu ya zama idan an tattaro haraji na kowace jiha, kowace jiha abin da ta kawo za a raba shi gida biyu, sai a haɗa guri ɗaya, sai a zo a raba shi gabaki ɗaya. Shine kaso 50 cikin 100 kenan. In an raba shi gaba ɗaya, kaga zai zama kenan jihohin kudu dama da ake ganin cewa sun fi ko'ina samun haraji, to yanzu ta tabbata harajinsu ba za su dinga ci su kaɗai ba, za dai a dinga haɗawa gaba ɗaya da abin da aka ɗan samu a arewacin Najeriya. Saboda haka sai a dinga rabawa, sai ya zama da cewa kaso 50 ɗin nan gaba ɗaya an haɗa shi guri ɗaya ana rabawa. Bayan wannan kuma yanzu an cimma matsaya akan cewa bayan kaso 50 ɗin can, kaso 30 shi kuma kowace jiha in ta kawo, a cikin abin da ta kawo za a wari kaso 30 cikin 100. Ita kuma shine kusan zai zama shine mafi rinjayen kasanta kenan da za a bata, shine abin da za ta ci gajiya ita jihar da ta kawo abin da ta kawo din. Sannan zai rage saura kaso 20. Wannan kaso 20 din shi kuma za a raba shi gwargwadon yawan al'ummar kowace jiha. Wato duka waɗannan kaso-kaso ɗin da duka ake magana, wato idan mun fahimta shine wancan kaso 50 ɗin kusan shine dama abin da gwamnoni suka fi damuwa da shi na a haɗa gaba ɗaya a raba shi, wanda kuma wancan kaso 50 ɗin yan haɗa an raba shi, to lallai abin da zai ci gaba da shiga aljihun gwamnoni lallai abu ne wanda yake su gwamnonin sun yi na'am da shi, sun yi maraba. Wanda kuma mu har yanzu mu yan arewacin Najeriya lallai har yanzu muna kuka da ku waɗannan gwamnoni na halin ko in kula da in kun karɓa kuɗin baku abin da ya dace. Wanda ko shakka babu, na sha faɗa kuma yanzu ma zan maimaita, tun daga lokacin da aka zo aka yi magana akan tax ɗin nan, aka yi kururuwa cewa lallai in an yi shi jihohin arewa ne za su shiga uku, za su shiga cikin halin haulayi. Wallahi daga lokacin ne na san har zuwa yanzu ɗin nan da nake magana, ba na jin cewa akwai jiha guda ɗaya wanda ta kafa wani abu na musamman, wanda wannan abun na musamman da ta kafa shi zai bayu ta ƙara samun kuɗin shiga sama da da. Kullum muna nan jiya yau, ko in ce har zuwa yanzu muna nan a jiya yau. Kun fi damuwa da abin da za a zo a kasa daga gwamnatin tarayya, ba ruwanku da abin da jihohinku za su zo su yi implement su samar da shi. Sannan abu na biyu wanda kusan a kansa ne mu talakawa muke ganin cewa kun nuna mana san rai, kun nuna mana san kai a cikinsa, shine a wancan tsohuwar dokar haraji wanda da mu da ku muka dinga ihun cewa ba mu gamsu ba, wanda muke ganin cewa lallai an zo da tsarin da za a danne mu, kuma kuka ce an zo da tsarin da za a danne ku, ku gwamnoni. A cikinsa akwai gabar da ɓangaren gwamnatin tarayya suka cire wa duk wata karamar ma'aikata haraji, suka ce ba za ƙananun ma'aikatu ba za su dinga biya ba. Amma ku gwamnoni, a gyaran fuskar da aka yi wa wannan dokar harajin ta yanzu da kuka amince da ita, lallai mun karanta mun gani cewa ku ba ku yadda akan cewa a cire wa ƙananun ma'aikatu harajin da shugaban ƙasa ya yi alkawarin za a cirewa. Kun ce dole kowa sai ya biya, wanda ƙananun ma'aikatun nan in an cire musu haraji shine mu talakawa za mu amfana da cire musu harajin da aka yi. Amma kun ce ba ku yadda ba, amma kun ki yadda da wancan kasan, wancan babban kashi wanda aljihunku ne zai shiga, wanda shine abin da muka zarge ku a tsohuwar ajanda ta cire subsidy, wanda ko shakka babu mun yi zargin kun yadda da ita ne dama saboda me? Saboda abin aljihunku ne zai shiga. Lallai har yanzu dai muna jan hankalinku, muna gaya muku ku tuna.
Ku tuna ranar da Allah Subhanahu wata'ala zai titsiye ku, zai tambaye ku kan kiwon da ya baku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lallai Allah Subhanahu wata'ala zai tambayi kowannen ku dangane da kiwon da aka bashi. Babu wanda a wannan rana zai zama baya nan ba zai amsa wannan tambaya ba. Lallai mu talaka muna korafin cewa lallai irin tsarin da kuke zuwa ku sa wa hannu, ku haɗa kai da federal government a zamar hannu, tsari ne wanda mu baya taimaka mu. Tsari ne wanda ko kun yi kururuwa akan cewa ba ku yarda da shi ba, muke ganin cewa kuna kururuwa ne saboda kun gano ku ba za ku samu kuɗin shiga ba, zai amfane ku ba. Saboda haka da wannan lallai muke jan hankali. Lallai kamar yadda kuka ce a duba muku kasan farko ko kaso kaso wanda kuke tunanin za a rage jihohi, mu ma talakawa muna kira, kasan da gwamnoni suka ce ko ɓangaren da gwamnoni suka ce harajin da aka cirewa ƙananun ma'aikatu, mu ma talakawa muna kira da a duba shi a cire wannan, mu ma ba mu buƙatar sa, domin in an bar shi zai ci gaba da matsa mana, zai takura mana. Sannan da sauran abubuwan da za mu ci gaba da bincikawa kuma, waɗanda mu ma talakawa in muna da ƙorafi akai za mu shigo kafafen watsa labarai ko mu bi ta hanyoyin da suka dace don mu ma mu isar da ƙorafin mu, mu ce mu ma ba mu gamsu ba kafin a ce an zartar da wannan. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wataala ya taimaki duk wanda ke son taimakon talakawa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kafin na rufe, zan mika ko kuma in ce za mu roƙi Allah roƙo na musamman, addu'a ta musamman ga waɗansu bayan Allah guda biyu waɗanda suke ƙoƙari wajen ɗora karatuttukan malamai a shafukansu. Na farkonsu shine akwai wani bawan Allah a Nijar wanda kowa ya san shafinsa, wanda ake gaya masa Zaidu Taza, wanda yake da shafuffuka, yake da shafi kai na TikTok, wanda ko shakka babu yana ɗora karatuttuka ne na malamai, domin shi baya ɗora baɗala. To muna roƙon Allah Subhanahu wataala da sunayensa mafiya kyawu, waɗanda in an roƙe shi da su yake amsawa. Muna tawassali da wannan rana ta Juma'a wanda muke gabatar da tafsiri, muna tawassali da karatunmu na tafsiri da muke yin sa a yau. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala waɗannan mutane guda biyu, da Babson da Zaidu Taza, masu waɗannan kafafe ko masu waɗannan shafuka, Allah Subhanahu wataala ya taimake su, ya musu albarka cikin kasuwancinsu na yau da kullum, ya yi albarka a shafukansu wanda suke ɗora karatuttukan malamai yau da kullum a cikinsa. Allah Subhanahu wata'ala ya ba su ƙwarin gwiwa, Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba su juriya, Allah ya taimake su, kowanne shafinsa ya wuce 1 miliyon.